Bakon Lamari kashi na 42. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Bakon Lamari kashi na 41 mun tsaya ne akan inda Abba ya zartar da hukuncin aurar da Ayusha ga Abu Sufyan, yayin da take ta kuka cikin damuwan cewa ba ta so. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Little, me haka? Ko dai ni ce baki ƙaunar gani tare da yayin? A gigice ta ɗago tana girgiza mata kai. Jikinta na rawa. Ki yi magana, Little, wallahi na yi miki alkawarin rabuwa da shi na har abada. Dan dama kin ce ba za ki taɓa sharing nasa da wata ba. In har ya bayyana yana da mata, to zan cika miki burinki in har hakan zai sa ki daina kukan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ta zo maja cikin ranta, sai ta tashi da gudu ta faɗa bathroom ta kulle. Zama Maryama ta yi tana jan istighfari don fin ƙarfin shedan da ke son yi mata tasiri a kanta. Ki yi haƙuri, Adda Maryama, haka rayuwa take, zuwa wani lokacin da maɗaci, amma in ka yi haƙuri sai ya juye zuwa zuma. Na gode, Ruki, ɗan bani ruwa mai sanyi wanda ke dab da yin ƙanƙara, dan jin zuciyata nake kamar za ta ƙone. Ɗauko mata ta yi ta shanye, ta kwanta da gingine, idanuwanta kulle, ruhinta cike da tunani barkatai wanda ta rasa wanda za ta kamo ta sami relief. Ganin kamar ta yi barci ya sa Rukayya ficewa don bawa Abulkair abinci, saboda ta jiyo kukansa a falo. Tsawon one hour sannan Ayusha ta fito, ganin Maryama kwance ga hawaye na bin gefen idanunta, sai ta kuma sakin kuka. Ta iso gabanta ta sunkuyar da kai, ta buɗe baki cikin dushewar murya ta ce, "Ban shigo ba kina kuka, to ina da na shigo sai ya kenan?" Ba tare ta ɗago ba ta ce, "Insha Allah ba zan yi kuka ba tunda na san wace ce ki. Maryama, ina roƙon ki alfarma ɗaya tak." Tashi zaune ta yi da fuskanta ta kalle ta ta ce, "Ina sauraron ki." "Don Allah ki roƙi Abba da ya janye ƙudurinsa, na san zai miki alfarma saboda baki taɓa roƙonsa wani abu ba, kuma ke surukar abar ƙaunarsa ce." Ayusha ta kira sunanta a hankali, bata amsa ba sai idanun da ta zuba mata. Murmushin yaƙe ta yi. "Kina nufin in ce da Abba ya janye batun auren ku da Hamma?" "Eh, shine buƙata na, dan bana ra'ayinsa yanzu." "Shin wai ko kin manta ni ce matar Hamma? Ke din ake so ki zamo abokiyar zamata. To bari ki ji, ko da Abba bai bijiro da batun ba, ni da kaina zan nemi a haɗa, saboda kin rayu da son shi ne tun baki san kanki ba. Shi ma yana son ki ta yadda duk tsawon shekarun nan ya kasa manta ki. Saboda haka ki yi haƙuri, auren ku shine cikar burin zukatanku da ma na rayuka kuma da dama. Ni ce na so shi amma a da, kuma yanzu na yi da na sanin hakan saboda baya so na, don haka ki zamo shaida na ce ba na son shi, ba zan aure shi ba." Dariyar dole Maryama ta saki ta ce, "Ke butuli ce, Ayusha." "Yes, na kira ki da kalmar ne saboda yadda kike iya buɗe baki kice ba kya son jinin Ummi wacce ta yi miki garkuwa daga faɗa rayuwar maraici, sannan Abba ya maida ki ɗiya tamkar ta cikinsa ta kowane fanni, sun hana miki zub da hawayen maraici, amma shi ne ke son saka musu da wannan al'amarin? To tun wuri ki farka daga baccin da kike yi, ki yi musu biyayya, ki ba su damar zaɓa miki miji a matsayinki na budurwa wacce zaɓin mijin aurenta yake hannun iyayenta." Kasa cewa komai Ayusha ta yi domin maganganun sun shiga jikinta, amma a ƙasar ranta ta ƙi yadda su yi tasiri a jini da jijiyoyinta. Tashi ta yi ta fice, kaɗan ya rage ba su yi karo da juna ba, ta ja baya suka tsira wa juna ido. Ita ce ta soma janye nata idanun, ta yi ƙasa da kai. "Ina matata?" ya furta a dake. Dagowa ta yi ta cilla masa wani kallo ba tare da ta amsa ba, ta raba gefensa za ta wuce. Ya damƙe hannunta ta fusge a fusace ta tura shi gefe, ya bugu da bango, ta ruga da gudu kula da baki saboda kukan da ya taho mata. Sosa wurin yayi cikin cije lips ɗinsa ya tura ƙofar ɗakin ɗauke da sallama. Da gudu Maryama ta taso ta rungume shi tsantsan ta da sakin marayan kuka. Sumarta yake shafawa zuwa bayanta ba tare da yayi magana ba. Ɗakin Ammi ta nufa ta zube a falo tana kuka mara sauti. Rukayya ce ta shigo ta miƙo mata waya. "Yaya Zayyad yana ta kiranki. Baki ɗaga ba, shine ya kira ni don in haɗa shi da ke." Amsa ta yi tana jin muryarsa, ta kuma sakin kuka ta ce, "Ina son ka Zayyad, kai ne zaɓin ruhina. Don Allah kada ka bari a raba mu." Numfashi ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Ya isa kukan, ki kwantar da hankalinki, ba mai raba mu insha Allahu. Gobe ina nan tafe tare da Daddy, amma ta Katsina za mu soma biyawa, sai a shirya min kayan tarba masu daɗi wanda zan manta hanyar komawa Niamey." Bata san sadda murmushi ya kubce mata ba. "Thank you, Mrs. Zayyad," ya furta cike da jin daɗi. "Allah ya kawo ku lafiya, mijina," ta furta a hankali saboda kunyan ambaton kalmar ta ji. Siririyar dariya ya saki ya amsa, "Amin haske na." Hira ya soma yi mata har sai da ya ji ta saki ranta ta soma maida mishi cikin nishaɗi. A ɗakin Ammi ta kwana yayin da Abu Safiyan ya kwana rarrashin Maryama da kalamai masu kwantar da hankali. Dan shi ya kasa fahimtar zancen saboda daga Ummi har Abba ba wanda ya kira sa. Da subahi ya fito masjid kenan kiran Abba ya riske shi, ya ɗauka cikin faɗuwar gaba. Bayan ya gaishe shi sai ya ce, "Jiya ka shigo Kano ko?" "Eh Abba."
To ina son ganin ka a Katsina nan da ƙarfe 10. To Abba, Allah ya kawo ka lafiya. Amin. Cike da tunani ya shigo ciki, ko da ya sanar da Maryama sai cewa ta yi za ta bi shi. Bai musa ba, suka shirya. Ammi ta matsa musu sai da suka yi breakfast sannan suka wuce lokacin ƙarfe 7:15 na safe. Ayusha kan bata san wainar da ake toyawa ba, dan bayan ta idar da sallar asbahi, Ammi ta bata maganin zazzaɓi wanda ciki har da na bacci don ta samu natsuwa. Zaune yake gaban Abba, kansa sunkuye. Abu Sufyan, na'am Abba, ya amsa cikin ladabi. Ina neman amincewarka akan aura maka Ayusha da nake sanyi. Gabansa ne ya faɗi, lamarin da ya sa ya kasa amsawa. Shirinka alama ce ta ka amince, haka ne? Abba, ita ɗin ta amince ne? Ok. Dan na ce ina neman amincewarka shine zaka samu daman yi min tambayar iska? A yi haƙuri Abba, ya furta a hankali. To na janye neman amincewar taka, yanzu umarni nake baka. Ka shaida an jima zan ɗaura muku aure don cika alkawarin da ka sa na yi lokacin tana 'yar shekaru 2 a duniya. Gyaɗa kai yayi domin lamarin ya dawo masa tar. Tashi ka je, Allah ya yi muku albarka. Amin. Har ya miƙe ya dakatar da shi ya koma ya zauna. Abu Sufyan, yanzu girma ya kuma kama ka, don haka ka natsu ka tsara muku rayuwa mai inganci. Kada ka sake gidanka ya zamo sansanin tashin hankali. Ka ji ko? Eh Abba, insha Allah zan kula na ga hakan bai faru ba. Good, yaron kirki, Allah ya yi jagora. Amin. Ya amsa cikin shafar sumar kansa cike da kunya. Ko da ya fito ɗakin Ummi ya nufa har cikin bedroom nata ya shiga neman Maryama bai ganta ba, ya fito zuwa ɗakin Ayusha. A can ya same ta kwance ta rufe cikinta da duvet, ga Abdul Kair nan yana taɓarna don kayan gaban Miro duk yayi watsi da su don ya soma dabo dabo, yayin da Kamila ke zaune tana rubutu. Ke baki da hankali ne? Kina kallon yaro yana taɓarna kin kasa hana shi? Kwaɓa fuska ta yi za ta saka masa kuka saboda ta tsorata, sai ta koma masa zahiran Ayusha don suna mugun kama, shi yasa mata su tafi zuwa ɗaya. Kuka ya soma yi da na hana shi, shine ni kuma na rabu da shi. To me ya hana ki zuwa school? Bana da lafiya ne, amma yau na so in je sai Abba ya ce na bari zuwa Monday lokacin na ƙara jin sauƙi. Ok sannu, Allah ya baki lafiya. Amin. Yaya mijin. Mijin wa? Uwar surutu ya katse ta. Dariya ta soma ta ɗauki book nata ta fice da gudu bayan ta furta mijin Aunty Little. Girgiza kai yayi, Allah ya shirya mana ke Kamila. Amin, Maryama ta amsa tare da yaye bargon da ta rufa ta shige toilet. Wurin Abulkair ya nufa ya ɗauke shi ya maida saman gado ya soma tattara kayan yana maidawa inda suke. Gyaran murya yayi tare da yin sallama suka amsa. Alhamdulillah, yan uwana kuma abokaina, ina yi muku barka da zuwa. Barkan mu, suka amsa a tare. Dalilin neman ku ni shine dan in nemi wata alfarma wadda na san ba za a gaza yi min ita ba insha Allah. Madalla, bari in fara da Alhaji Isaac. Dan Allah ina mai baka haƙuri na rashin ƙin amsa maka da na yi akan nemar wa ɗan mu Zayyad auren Ayusha. Alal haƙiƙa Ayusha ajiyar Abu Sufyan ce tun bata san kanta ba, dan ba zan taɓa mantawa ba. A shekarun baya tana shashan barna lokacin bata fi shekara 2 ba a duniya. Aisha ta gama haɗa min abin karyawa, ta je ɗauko ruwan zafi, ta zo ta haɗe bota, soyayyen kwai da arish, ta gama su guri ɗaya ta zuba cikin farfesun kayan ciki, ta yi kace-kace da gurin tare da jikinta. Lokacin da Aisha ta dawo ta gani ranta ya ɓaci, ta yi kanta za ta buge ta. Abu Sufyan ya yi saurin ɗauke ta ya juya baya wai ta buge shi a maimakon a dakar masa ita. Ranta ya kuma ɓaci, ta yi nufin haɗa su ta buga, na hana ta akan dole ta koma kicin ta haɗa wani. Shi kuma Abu Sufyan ya gyara gurin tare da wanke Ayusha. A ranar ne ya yi ta jaddada min cewa yana son Ayusha in ta girma in aura mishi ita. Tun ban ɗauka da mahimmanci ba har na mai da hankali kan zancen, na kuma yi masa alkawarin aura masa ita in har Allah ya raya mu. To a sannan ya bar ni na huta da magiyarsa. To ka ji dalilin da yasa na ce maka a dakace ni, don haka ina neman alfarma da ka yi haƙuri. Ba son kai na nuna ba, ina son cika alkawarin da na ɗauka ne. Ba komai, na fahimce ka sosai Alhaji Ubaidullah. Kuma cika wannan alkawarin yana da kyau, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Amin ya rab. Ya fuskanci Abi. Alfarma ta gaba shine ina neman Alhaji Saifuddin da ya zamewa Abu Sufyan waliyi, dan wanda zai amsar masa auren ya tafi umara, ni kuma dama waliyin Ayusha ne. Ai Abu Sufyan ɗana ne. Tun kan na san cewa tsatsanka ne, don haka ko Alhaji Abdallah na nan ni ne waliyinsa. Na gode, Allah ya bar zumuncin mu har abada. Amin. Abi ya gyara zama ya ce, to ni ma ina son ka zame wa ɗiyarka Ruƙayya waliyi, dan na jima da ba ma Zayyad ita, ga mahaifinsa nan shine shaida. Saboda na fahimci yadda hankalinsa ya tashi sadda ya baro wurinka, a nan na gano Zayyad ba zai samu Ayusha ba. Sai na yanke bashi Ruƙayya, shi yasa da ka sanya musu dokar ba za su yi aure ba, Sai sun kammala karatu sai na sami yaron da ke zuwa wurinta na yi masa bayani da kaina, domin na san ba zai iya jiranta ba. Don aure iyayensa suke buƙatar yayi a ɗan tsakanin. An rabu cikin salama. Tabbas ka yi dabara, kuma muna godiya da wannan karamci. Ba komai, ai an zama ɗaya. Uncle ya gyaran murya ya ce, ina kuma godiya gare ka, Alhaji Saifuddin. Haka kai ma Alhaji Ubaidillah, ina godiya, ina roƙon Allah ya kauda fitina cikin wannan lamari, ya sanya albarka mara iyaka a cikinsa. Amin ya rabbi. Sallamar Ummi ta katse musu hiran, ta shigo ɗauke da ƙaton faranti cike da fruit, ta ajiye ta zauna suka gaisa. Abba ya dube ta, yawwa Aishatu, ki taya mu godiya. Alhaji Saifuddin ya ba wa Zayyad auren Ruqayya, duk a yau za a ɗaura in an sako sallar Juma'a. Kai masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Amin suka amsa. Tallafe yake da fuskanta, hawayen da ke yi mata zuba na sauka tafin hannunsa. Yanzu Maryama, abin da kike yi kin kyauta kenan? Nayi na yi da ke ki sanar min da damuwar ki kinki. Shin ya kike so in yi da raina ne? Dan Allah ba da ni ba, ki yi shiru, mu yi magana ta fahimta. Hamma, tausayin kaina nake ji. Zaka aure wacce kake so, na koma gefe na zamo yar kallo. Maryama, shin so da ƙauna wanne yafi ƙarfi? Kai tsaye ta ce so. To tausayi da so wanne yafi zama a ruhi cikinsu? Shiru ta yi tana wulla idanu don samo amsa. Kamar tausayi ya fi. Ƙayatacciyar murmushi ya saki ya miƙe, ta yi saurin riƙo hannunsa ta langaɓa kai. Please Hamma, sanar da ni dalilin tambayoyinka. Ba yanzu ba. Sai yaushe? Sai daren da zaki rako amarya ki turakan mijinta. Komawa ta yi ta zauna jiki a sanyaye. Ko ba za ki iya rako ta ba? Shiru ta yi kanta a ƙasa. Bakinsa ya kai dab da kunnenta ya ce, Ayusha ce fa, aminiyarki kuma jininki, mai ƙaunar sanyin idaniyarki da gaskiya tun kafin ya fito duniya. Anya in kika nuna zafin kishinki a kanta, kin yi wa ƙaunar nan taku adalci kuwa? Girgiza kai ta yi, hawaye na zubo mata. To tun yau nake son ki nuna ke ɗin uwar gida ce ta gari. So nake ki zamo mai koyi da halayen ummina. Ko da wasa kada ki bada ƙofa da za a gano zafin kishinki, duk da na san abu ne mai wahala da newar. Amma ina son ki jaraba yin hakan. Kin ji alfaharin Hamma? Jikinsa ta faɗa ya yi mata kyakkyawan tarba. Kuka take yi mai taɓa zuciya, bai hana ta ba don ya san lokacin ta yi sa ne. A jikinsa bacci ya ɗauke ta. Shimfiɗe ta yayi ya rufe ta da bargo ya sakarwa forehead nata sumba. Ya fito zuwa ɗakin Bello ya shiga wanka don lokacin ɗaurin auren ya gabato. Tana jin ya fita ta buɗe idanu ta sako ta nufi wurin Ummi da ta ji motsinta a kicin. Duk abin da ake yi Umma ta ji amma bata leƙo ba, don haka ba wanda ya neme ta, aka barta da bakin halinta. Abba da kansa ya samu Zayyad ya yi masa bayani mai gamsarwa cike da lallami, kuma cikin ikon Allah ya amsa bayanan da hannu biyu, ya kuma gode da karamcin Abi na bashi Rukayya da ya yi. Bayan fitar Abba ya kira wayar Ayusha wacce lokacin tana shan fresh milk saboda tursasawan Ammi, saboda ta ƙi cin komai wai bakinta ba daɗi. Barka da Juma'a mijina, ta ce da shi. Murmushin dole ya saki cikin cije lips ya yi mata sallama ta amsa. Suka yi shiru, ita ce ta kuma cewa, ya kuka iso? Lafiya lau. Suka ƙara yin shiru. Zayyad, me ke faruwa ne? Na ji kamar ka canza. Numfashi ya sauke ya kira sunanta. Ayusha, ki yi haƙuri. Kamar yadda na yi, ki yi wa Abba biyayya domin alkawari zai cika. Sannan ya fi gaban neman alfarma a gare ki, ki kasa yi masa domin shi ɗin tamkar Abu yake. Tabbas da a ce Abu na kusa, in ya ji abin da kika yi sai ya saba miki, kuma wallahi Abu Sufyan na tabbatar da yana son. Na gode Zayyad. Daga haka bata jira komai ba ta kashe wayar, ta cigaba da karɓan fresh milk ɗinta. Tana ayyana abin da za ta yi wa Abin Safiyan in har ya amince da zancen auren su, don da alama Zayyad ya janye. Bayan an san ko sallar Juma'a, dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Abu Sufyan da Ayusha, Zayyad da Ruqayya. Tana school Muhammad ya kira ta, ya ce ta dawo gida yanzu. Dama sun fito lectures kenan, sai ta nufi inda ta ajiye motarta cike da fargaba ta nufo gida. Ayusha ta samu zaune a falo cikin kayan barci, kallon mamaki take binta da shi. Ban san iskaro ruki, halan na canza miki ne da ke min wannan kallon. Yi haƙuri, haƙuri kaya ne, ai sai ki yi ta ɗauka. Harara ta gulla mata ta ja tsaki tare da barin falon. Ayusha masifa kai, Allah ya yi mana sauƙi dai. Amin, kuma ɗiyata ba masifa ba ce. Dariya ta saki don ta san Ammi wurin iya kara Ayusha. Ta soke amso saƙon abbanki. Bayan ta tabi suka shige bedroom. Cikin natsuwa Ammi ta koro mata bayanin abin da ke faruwa, wato dai yanzu ta zama matar Zayyad. Maimakon bore da Ammi ta yi zato sai kunya ya rufe ta, ta kifa fuskarta a laps ɗinta. Cike da jin daɗi take shafan kanta tare da sanya mata albarka. Ayusha bata san da labarin ɗaurin auren ba sai da Rukayya ta shigo tana dariya ta zauna gefenta ta ce, wannan shi ake kira Auren bazata. O ni Rukayya, yanzu fa mata aure ce ni, mallakin burin ruhi na? Ban gane ba, waye aka yi wa auren? Rukayya Saifuddin da Zayyad Isaac, sai Ayusha US Daloli da Abu Safiyan U. Wani zabura da ta yi ya sa Rukayya gintse maganarta. Me haka Ayusha? Shin ba shine zaɓin ruhinki ba? Banza ta yi mata tana dialing numban Abu Sufyan. Amma har ya tsinke bai ɗaga ba, kuma yana kallo. Tsaki ta ja ta koma ta zauna ta zuba tagumi, zuciyarta bata cikin ƙunci, haka kuma bata cikin daɗi. Ta dai rasa gano alƙiblar da ta fuskanta. Maryama ta ba wa kowa mamaki domin kuwa ta yi dakiya dan da ita aka yi ta girkin tarban baƙi, kuma ba yadda za a yi ka gano ɓacin rai saman fuskarta, amma fa zuciyarta kamar wuta yake. Istighfari take ta ja domin fin ƙarfin zuciyarta. Duk da auren ba sanarwa aka yi ba, amma mutane sun halarta sosai. Haka Abu ya aiko da saƙon taya murna saboda baya ƙasar, yana ƙasar Turkey yin wani research da ya shafi aikinsa. Murna wurin Ummi ya fi gaban misali, amma ta ɓoye kaso 60 cikin 100 saboda idanun Maryama, wacce ta ƙara daraja a idanuwanta ganin yadda ta amshi auren ba ta tashin hankali ba. Hatta Salima ta jinjina mata saboda ta yi abin da mata da yawa ba za su iya ba. Ba wanda ya kira Ayusha, sai harkansu suke yi hankali kwance. Da yammacin ranar kawar Ammi ta iso don soma gyara su Ayusha. Ayusha wacce fuskanta yake haɗe ta mau, domin tun da ta ji labarin ɗaurin auren take cin magani, ta ƙi kula kowa sai Ammi, ita ɗin ma dan dole ne. Hajiya Shamsiya mai gyaran amare ta yi ta tsokanar ta. Ammi na tare mata, hakan bai sa ta saki rai ba. Dan mata ga Ammi tsaye ne a gurin, da ba za ta tsaya a yi mata wani shiriri ta ba a cewar ta. Zuwa wayewar gari har sun canza, sai ƙyalli suke yi. Ita kanta Ayusha ta yaba da gyaran, barin ma da ta jikinta na fidda kamshi mai daɗin shaƙa. Mutanen Nijar sun iso, wasu gidan Ammi suka sauka, wasu kuma Katsina suka wuce. Ganin taron mutane ya sa hankalin Ayusha ya kuma tashi, barin ma da ta ji wata kanwar Ammi na zagin Ummi, wai muguwa ce, ta aura wa ɗanta ɗiyarta kuma ta bar Ammi da ɗawainiyarta. Gadin ta shige ta yi kuka. Ammi ce ta iso ta same ta, ta rufe ta da faɗa don ta san dalilin kukanta, saboda a gabanta Ramlatu ɗiyar baffanta ta yi maganar, wadda ƙararrasanta da zaune tsaye ne, shi yasa tana rufe baki ta yi mata kaca-kaca, don ita bata ɗauki lamarin da zafi ba. Fatanta dai Allah ya haɗa kansu, domin Maryama da Ayusha duk nata ne, ba za ta taɓa bari baraka ta fito daga gefenta ba insha Allah. A gaba ta sanyo ta suka koma ciki, ta kuma tsare ta sai da ta ci abinci, sannan ta kira wayar Maryama. Suna gama gaisa ta miƙa Ayusha ta ce, "Oya amsa, Maryama ce take son magana da ke." Da kallo ta kafa amman, sai ta ɗora mata wayar a jiki ta fice. Wayar ta bi da kallo, ba a kashe ba har lokacin, ɗauka ta yi ta kara a kunnenta. "Amaryanmu, ya shagalin biki? Don na san gidan ya gama cika kamar yadda namu yake a cike," ta ce da ita cikin raha, domin Ammi ta nusar da ita sosai game da lamuran rayuwa, sai ta kuma jin ƙwarin gwiwa da natsuwa. "Matar Hamma, kun kyauta abin da kuka yi min, kuma wallahi daga yau mun kwance amintar da muke ta munafunci, tunda dai kin iya munafunta ta." "Ya salam, matar yayi Abu, ni ɗin?" Sai ta fashe da kuka don wani kunyan Maryama ne ya dinar mata jin sunan da ta kira ta da shi. Ita dai kam bata san da wani ido za ta kalle ta ba in sun haɗu. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shirin na gaba don jin yaya za ta kaya wannan zaman aure. Da haka nake cewa ni Asma'u yar mama, sai mun haɗu a shiri na gaba.